Sunana 'yar gatan baba, wacce kuka fi sani da Mima. Ku ci gaba da kallon tashar mu, wato DZ, domin samun fina-finai, waƙoƙi, comedy da abubuwan ƙayatarwa tare da nishaɗantarwa. Na gode. DZ farin ciki, DZ farin cikin al'umma. DZ farin ciki, DZ Hausa TV taku ce.
Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma ga mu da shahararriya jaruma wacce duniya ta santa. Ina faɗa ko kafin na faɗa za ku ce la. DZ Hausa TV, yau ga jarumar da aka kawo mana kenan. Na san za ku ji daɗi da jin abubuwan da za ta faɗa. To jarumanmu, muna miki murna da shigowa cikin wannan shahararren tasha mai farin jini mai suna DZ Hausa TV tare da Matafiya Hausa TV. To da farko yanzu za ki gaya masu kallon ki sunanki.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Hafsat Muhammad, wacce kuka fi sani da 'yar gatan baba, ko ku ce ta baba, ko kuma ku ce Mima.
A cikin shirin
Labari na.
Gaskiya ne. To wannan jaruma kowa ya santa a cikin shirin Labari Na. In dai ana buƙatar labari a cikin shirin Labari Na, to ita ce. Ita ce mai shiga ta fita ta san sirrin kowa, sannan an bata, an mata question akan abin kuma tare ta bada amsar ta. In dai kana neman labari a cikin shirin Labari Na, to ita wannan jaruma Mima ita ce take bada labari a cikin shirin Labari Na.
Idan aka zo kaina, in kana neman labari, idan ka same ni, to kawai ka ce ka samu.
Eh, za ka ji komai kuma ba ƙarya, yadda abin yake haka yake.
Eh, ba ni da damuwa ko zan gaya mai sauraro ko da ba zai mai daɗi wani, wannan ba damuwa ta bane.
Gaskiya ne. To yanzu za ki kai shekara nawa a wannan masana'anta ta Kannywood?
Ina tunanin ba zan fi shekara 2 ko 3 ba.
A cikin wannan masana'antar?
Na'am.
To wayanne nasarori kika samu a cikin wannan masana'anta ta Kannywood tun daga farawarki har zuwa yanzu?
Eh to, ka san da akwai wani abu da ake cewa sirrin zuciya.
Eh.
Eh to, nasarorin da na samu gaskiya dai a yanzu ba zan iya bayyana su ba.
Eh.
Sai dai a ɗan bar ni zuwa ɗan wani lokaci in na gama hattamawa, na gama kammalawa.
Eh.
Sai in faɗa.
To yanzu misali, adadin fina-finan da kika yi za su kai kimanin guda nawa?
Ina da fim kamar 30 haka.
30. A ciki wanne kika fi so?
Sadiya.
Sadiya, su waye a cikin fim ɗin Sadiya? Wa'inne jarumai ne a cikinsa?
Da ni da Sadiq Sani Sadiq da Baba Hamza da Zainab da shauran 'yan wasa dai haka dai wasu dai gaskiya.
Waƙoƙin nan da ake yi na zamani da 'yan mata suke yi da samari, shin ke ma kina wannan rawa da juyin da ake yi da kalamai na soyayya, ko ko a'a ke fa baki fara wa'annan waƙoƙin ba, ko ko a'a kin yi kin ƙara?
Gaskiya ni waƙa ba ta ɗaya daga ra'ayina.
Eh. Baki taɓa yi ba kike so ki ga masu kallon ki?
A'a, ni in ka gani ni a waƙa ta fim ce kawai, ban taɓa yin waƙa gama gari ba.
Sai dai ta fim.
Yauwa, sai dai ta fim. In dai ta fim ce wannan zan yi, amma dai haka dai waƙa dai ta gari dai gaskiya ni ban taɓa yi ba gaskiya.
A cikin jaruman nan na fim maza da mata, waye acting ɗinsa yake burge ki, da wace da waye?
Ni kowa yana burge ni saboda kowa nawa ne.
Ki ce kowa naki ne.
Kowa nawa ne.
To a cikin 'yan matan Kannywood wacce ce kuka fi shaƙuwa da ita?
Ni ban da ƙawa, duk wanda ya san ni ni kaɗai ya sani.
Ke kaɗai kike rayuwarki?
Ni kaɗai nake.
To a yanayin cin abinci, wanne abinci kika fi so ki ci a karan kanki?
Ooh, wake da shinkafa a sa mai salad, kabeji, cucumber, kifi, ƙwai, man tuna man ƙuli-ƙuli. Sannan na biyunsa ina son tuwo. In samu tuwon shinkafa miyar kuɓewa ɗanya da yajin daddawa da man shanu ko kakide.
Eh. Ke an in dai aka miki wannan to an gama burge ki.
An gama da ni, musamman a ɗumama min shi da safe in ci.
Wayyo. To kun san ku 'yan fim ɗin nan kuna da masoya, wanne saƙo za ki tura ga masoyanki na duk duniya baki ɗaya, kamar Chad, London, America, Ghana, Ethiopia, Saudiya da ƙasa tamu Najeriya? Kun san ku 'yan fim ɗin nan fa kuna da masoya.
Eh to, abin da saƙon da zan tura cewa ku ci gaba da soyayyar mu, kar da ku dakata, mu kuma za mu ci gaba da nishaɗantar da ku da ƙayatar da ku.
To yanzu misali, ana gayyata ku wani biki, wani taro ne kuna zuwa, ko a'a ku ke ba kya zuwa wannan tarurrukan da ake?
Da gudu.
Da an gayyace ki zaki ce za ki je. To yanzu alal misali, idan wani fans ɗinki yana buƙata zai miki wata ƴar, zai baki wani ɗan gift haka, wani abu kika fi so a baki a karan kanki kyautarsa?
Idan ɓangaren ci ne ko sha ne, na fi son abu mai sanyi, yana faranta min rai. Idan kuma kyauta ce, gift, ka san gift kamar za a iya ba mutum takarda, zobe, fulawa, sarƙa, awarwaro, takalmi. Ina son ga azurfa mai kyau.
Ke kin fi buƙatar azurfa. Lallai ke baki ɗauka da zafi ba ma kenan.
Ah, me a duniyar daga Kano sai Kaduna fa.
To a cikin jaruman ku fa akwai wanda muka interview da su suka ce akwai ta ce ita jirgin sama ma take so, wata ta ce mota, wata ta ce kuɗi, kowa da abin da yake faɗa. Ke kawai azurfa kike buƙata?
In samu azurfa mai kyau, siririya, mai haske, dutsen nan nata yana sheƙi.
Eh, ke an gama da ke. To yanzu mun gode. Ya ma sunan masu kallon ki, wanda bai ji farkon ba zai iya jin ƙarshen, ya sunan naki?
Sunana Hafsat Muhammad, wacce kuka fi sani da 'yar gatan baba, ko ka ce ta baba, ko kuma ka ce Mima a cikin labari na.
To mun gode sosai da kallon wannan shahararriyar tasha mai suna DZ Hausa TV tare da Matafiya Hausa TV. Ga jaruman mu kun santa da gani, duk wanda yake kallon shirin labari na ya san wannan ita ce sarkin labari. In aka je aka dawo za ta gaya ma ko da abin bai maka daɗi ba. To wai shin a cikin labarin ke zuwa kike ki bibiyi labaran mutane da an tambaye ki ba da amsa, ko a'a ya abin yake?
Ka ci gaba da gani za ka samu.
To shikenan jarumin mu, Allah ya ƙara girma tare da ɗaukaka.
Amin.
Da gani kun san dai ita ce, gata da kanta, magana ce daga bakinta, jaruman mu wato Hafsat 'yar gatan baba ba. To mun gode sosai da sosai da sosai da sosai. In dai labari ne a cikin labari na, to ita ce akan gaba. Za ta baka labari za ka sha, ko kana so ko bai maka daɗi ko kar ya maka daɗi, ita dai yadda ka zo da son ka ji labarin za ta baka shi, ko ba haka ba jaruma?
Ƙwarai da gaske.
To mun gode sosai da sosai, Allah ya ƙara girma da karamci, ko ba haka ba?
Amin.
To yanzu baki da wani saƙo da ake tura ga masoyanki?
Saƙona cewa shine Allah ya ban mu tare, kuma su ci gaba da haƙuri da mu, su dinga mana uzuri akan idan mun yi abu ba daidai ba, su daina ɗaukan abu da zafi, su sani kowane ɗan adam a rayuwa yana yin mistake. Ba mu kaɗai ba, kowa ya in dai ɗan adam ne yana numfashi to yana yin mistake.
To kun ji saƙon?
Kawai nake so su mana kenan.
To kun ji saƙon Mimat.
Gare shi.
Mima ne ko Mimat?
Kai, sunana Mima.
Ta cikin shirin labari na. To mun gode sosai, Allah ƙara girma.
Amin.
Yawwa, yawwa, sai an jima. Masu kallon ki za su ji daɗin wannan shahararriyar hira da aka yi da ke a tashar DZ Hausa TV.
Sunana 'yar gatan baba, wacce kuka fi sani da Mima. Ku ci gaba da kallon tashar mu wato DZ domin samun fina-finai, waƙoƙi, comedy da abubuwan ƙayatarwa tare da nishaɗantarwa. Na gode. DZ farin ciki, DZ farin cikin al'umma. DZ farin ciki. DZ Hausa TV taku ce.
To shikenan jarumin mu, Allah ya ƙara girma tare da ɗaukaka.
Amin.
Da gani kun san dai ita ce, gata da kanta, magana ce daga bakinta, jarumanmu wato Hafsat 'yar gatan baba ba. To mun gode sosai da sosai da sosai da sosai. In dai labari ne a cikin labari na, to ita ce akan gaba. Za ta baka labari za ka sha, ko kana so ko bai maka daɗi ko kar ya maka daɗi, ita dai yadda ka zo da son ka ji labarin za ta baka shi, ko ba haka ba jaruma?
Ƙwarai da gaske.
To mun gode sosai da sosai, Allah ya ƙara girma da karamci, ko ba haka ba?
Amin.
To yanzu baki da wani saƙo da ake tura ga masoyanki?
Saƙona cewa shine Allah ya ban mu tare, kuma su ci gaba da haƙuri da mu, su dinga mana uzuri akan idan mun yi abu ba daidai ba, su daina ɗaukan abu da zafi, su sani kowane ɗan adam a rayuwa yana yin mistake. Ba mu kaɗai ba, kowa ya in dai ɗan adam ne yana numfashi to yana yin mistake.
To kun ji saƙon?
Nake so su mana kenan.
To kun ji saƙon Mimat.
Gare shi.
Mima ne ko Mimat?
Kai, sunana Mima.
Ta cikin shirin labari na. To mun gode sosai, Allah ƙara girma.
Amin.
Yawwa, yawwa, sai an jima. Masu kallon ki za su ji daɗin wannan shahararriyar hira da aka yi da ke a tashar DZ Hausa TV.